Kar ka ɓata wa kanka suna, kar ka bari wani ya ɓata maka suna. Mutuncinka yana da muhimmanci matuƙa ƙwarai da gaske a rayuwarka. Don haka yana da kyau matuƙa ka yi iya bakin ƙoƙarinka, dukkan abin da za ka yi wanda zai kare maka mutunci, to ka iya ƙoƙarinka wajen aikata wannan abu. Sannan dukkan abin da zai mai da kai ƙaramin mutum, ko ya ƙasƙanta ka, ko ya jaza maka ƙasƙanci, ko ya zubar maka mutunci, to kar ka aikata wannan abu. Shi ya sa ko da yaushe wallahi idan mutum ya duba karantarwar Musulunci, zai ga cewa baya ga cin riba na yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala ɗa'a, to sannan kuma akwai riba a kanka kai ɗan adam a cikin kowace ɗa'a da za ka yi wa Allah, za ka ga akwai wata maslaha taka ta duniya wanda wannan ɗa'ar da kai take karewa. Allah ya sa mu dace. Don haka mutuncinka yana da muhimmanci a rayuwarka. Shi kaman bango yake a wajenka, ma'ana kaman bangon littafi misali. Idan ka zo kasuwa inda za ka sayi littafi, ka ga bangon kake fara dubawa kafin ka ce bari in ɗauki wannan littafin na gani. Sai ka duba littafin, sannan sai ka duba unwan ɗin, ma'ana sunan littafin. To kamar haka ne, haka mutuncinka yake a cikin rayuwarka. In kana rayuwa cikin mutane, kowa in ya tashi zai ƙare maka kallo daga nesa kafin ya faɗo cikin rayuwarka ya kuma mu'amalance ka gwargwadon yadda ya hango ka. Ina fatan mun gane. To kenan in ya hange ka marar mutunci, zai sa a ransa ne to yanzu zan yi mu'amala da wani mutum wanda yake marar mutunci, wani ƙasƙantaccen mutum, wani ƙaramin mutum. Zai ɗauka cewa zai yi mu'amala da wani mutum, wani ƙaramin mutum, wani ƙasƙantaccen mutum, wani wulaƙantaccen mutum, wani wanda ba kowa ba, wani wanda bai da wata daraja, wani kawai shashasha. Shi dai gwargwadon abin da ya hango ka daga nesa, so gwargwadon irin yadda zai shigo maka. So ya kamata ka gane, ka san inda za ka ajiye kanka. Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce mu cewa mu yi riƙo da kyawawan ɗabi'u a cikin Alƙur'ani, a cikin sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurare da yawa. Har ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana mafi yawan abin da yake shigar da mutane aljanna shine mai taqwallah wa husnul khuluq. Kyawawan ɗabi'u da kuma wato jin tsoron Allah da kuma kyawawan ɗabi'u. To ashe baya ga wannan riba da mutum zai ci na yayi wa Allah ɗa'a ya je ya shiga aljanna, to kuma a duniya ma wajen mu'amalolinka, so ashe ga wata riba nan. Masu hikimar magana suna cewa almar'u haithu wada'a nafsahu, mutum yana inda ya ajiye kansa. Idan ka ajiye kanka a ƙasƙantaccen matsayi, to a haka kowa zai ganka, a haka kowa zai mu'amalance ka. Yayin da ka ajiye kanka a matsayi wanda yake mai daraja, to kowa a haka zai ganka, kuma ba yanda ya iya dole a haka zai mu'amalance ka. Sai dai me? Abun kawai in zai yiwu a yi ne, in ba zai yiwu ba a bari, ba shi kenan ba? Ba wai ka fito ka ce kai mutumin kirki ba ne ba, ko wani ya zage ka ka fito ka yi ta ƙara kana kai sai ka kare mutuncinka, ba irin wannan nake nufi ba. La, kare mutuncinka ta hanyar riƙo da kyawawan ɗabi'u, ta hanyar riƙo da kyawawan siffofi a cikin zamantakewa. Kar a same ka da zama maƙaryaci, kar a same ka da zama magulmaci, kar a same ka da zama annamimi, kar a same ka da saɓa alƙawari. Idan ka yi alƙawari ka cika. In ka faɗi kalma, to ka tsaya akan wannan kalmar, kar ka canja. Matuƙar wannan kalmar ba ganowa kai cewa wannan kalmar kuskure ba ce ba. Amma in ka yi tunani ka gane cewa kuskure ne wannan abin da ka ginu a kai, ba laifi in ka zo ka canja. Wannan ana buƙatar haka ɗin ma. Wannan shi ne. Ka zama mai cika alƙawari, ka zama mai gaskiya, ka zama mai riƙon amana, ka zama kaifi ɗaya. Kowa ya san ka a kan siffarka, a kan yanayinka, a kan ra'ayinka wanda yake mai kyau na gaskiya da siffofinka maɗaukaka waɗanda suke masu kyau, siffofi na masu imani, siffofi na mutanen kirki. To in kai haka ka kare ma kanka mutunci. Ko.
Ko maƙiyinka sai dai ya ce baya son ka, amma me dole ba yanda ya iya sai ya ba da shaida mai kyau a kanka. Kamar yadda aka samu Abu Sufyan, sarkin Makka, da ya je ya haɗu da sarkin Habasha, ya tambaye shi ya ba shi labari akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wallahi ya yi tunanin dukkan wani abu da zai iya tunanowa don ya soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma bai samu ba. Komai aka tambaye shi ba yanda ya iya, dole ya faɗi ƙarya. Ce to shi ba yanda ya iya, dole ya faɗi gaskiya. Su ko ba ɗabi'arsu ne faɗin ƙarya ba. Saboda haka dole dole ya faɗi gaskiya, kuma sarkin ya ce tunda ko baya muku ƙarya akan harkar duniya, to ya za a yi ya zo ya muku ƙarya akan harkar lahira? Ku bai muku ƙarya ba sai ya rasa wanda zai yi ƙarya sai Allah. Kaga wannan maƙiyi kenan, dole ya ba da wannan shaida. Don haka wannan shine abin da ake cewa kare mutunci, kuma wannan shine mutuncin, yanda ko maƙiyinka ya san cewa kai mutumin kirki ne, sai dai ya ce baya son ka saboda wani dalili nashi da wani son zuciyarsa. Amma in ka kuskura mutuncinka ya rushe ko ka rusa mutuncinka, wallahi hari zai riƙa zuwa maka ta ko'ina daga inda baka tsammani. Da ƙasƙantacce da maɗaukaki da wanda ya isa da wanda bai isa ba, sai iya kawai inda maleji ya ƙare. Kowa in ya buɗe baki sai ya yi magana a kanka, kuma kowa zai iya ci maka mutunci irin yanda baka tsammani, saboda baka kare mutuncinka ba. Saboda haka ka mutunta kanka, to dole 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 kowa ya mutunta ka. Idan ba zai iya ba, ya ƙara gaba. Ina fatan mun gane. Ɗan uwa, ka kare mutuncinka. Mutuncinka shine adireshinka, mutuncinka shine ƙarfinka, mutuncinka shine powerka, shine rayuwarka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.